Wallahi da ma baka zo ba, da ni har gida zan je in same ka. Ai baka sani ba. Kaga dai still akan shawaran da ka bani? Idan kaga yanda nake bibiyar Zubi, abin zai dore ma kai. Duk hanyoyin da ta bi su nake bi yanzu, duk abubuwan da ka gaya min nan su nake bi. In ta shiga nan ta faɗa nan, in bi ta nan, in bi ta nan, in faɗa nan. Amma ni har yanzu na kasa kama ta da wata hujja ƙwaya ɗaya. Yanzu jiya ta fita, na ringa binta, ta shiga nan ta bi nan, hankali ina binta, a hankali ina binta, ƙoƙari na in ga wai shin ina za ta faɗa, kuma sai na bata tazara kamar ta akalla ƙasar zai kai kamar kusan rabin kilomita 1, amma ina hangota saboda na san irin kalar kayan ta saka. A hankali nake ta binta, ka gane? To amma ni illar har yanzu na kasa kama ta da wani hujja ƙwaya ɗaya ƙaƙƙarfa wanda zai tabbatar min da cewa Zubi tana aikatar da wasu abubuwa wanda bai dace ba, wanda zai zama min evidence.
Anas, Zubi ta wuce duk yadda kake tsato. Zubi intelligent ce.
Allah.
Allah wallahi sai ka yi da gaske za ka iya kama Zubi da hankali. To wai ma ni abin da nake so in tambaye ka.
Eh.
Da ka bi ta ɗin, wai ina kaga ta shiga?
Yawwa, da na bi ta ta tafi kwatsam, sai na ɗan tsaya akan wani loko ina kallanta, sai ta faɗa gidan wani malam mai carbi nan wajen gangare.
Naji.
Gidan wani malam mai carbi.
Naji.
Da na tashi sai na tsaya a baya, sai na zurfafa bincike na akan gidan. Shin me ma ake a gidan? Na san dai gidan gidan malami ne, amma me ake yi? Sai aka tabbatar min da cewa matar gidan ce take koyar da matan aure karatu. Don haka sai na zama relax, sai na ci baran gari in tabbatar da haka. To har bayan awa 1 zuwa 2, 3, sannan sai ta fito. Sai suka fara fitowa, suka fara fitowa. To sai na sauri ni kuma sai na ɓace, sai na bar wajen.
Kuwa ba zan daina zuwa gidan nan naki ba, sai dai mu rinka yin waya muna haɗuwa a waje.
Oh, lashe moni, me kike ci na baka yake zuba? Tura min account ɗinki yanzu zaki je tiriris. Ai ni da ke maja ne babu rabuwa.
Kai sa na ji daɗi.
Eh, za ki ji daɗi mana tunda an yi zancen kuɗi.
Amin wa alaikum salam. Ba na kake.
Jakata kuma?
Ba na kake.
Munafukan naka ne suka ce ma wani abu kuma a kaina? Ko ce ma suka ina shaye-shaye ko ina bin maza suna bani kuɗi, shine ka ɗauki jakar kake zazzage min ita.
Aure ba tare da kin gaya min ba, ko kina da wani mijin waje ne bayan ni?
Au, neman ilimin ma laifi ne? Karatu ne ake yin shi na awa 1 jal, shine kuma abin magana a kai? Ya aka yi maka?
Wai, baby dala ina so da ma zan tambaye ki wani.
Tambaye ni sweetheart, gani a gabanka.
Na ga kin canja waya. Kuma ɗaki na ga kin canja su zannuwan gado, kin yi abubuwa da yawa. Ai na kika samu kuɗi?
Kai sweetheart. Akwai ka da bin ƙididdiga da tuhuma. Kuɗin adashi na ɗauka, shi yasa ka ga na yi canjin waya da kuma na siya zannuwan gado.
Adashi?
Eh.
To ina kike samun kuɗin da kike zuba adashi?
Kai. Cikin kuɗin cefanen nan da kake bani, shi nake ɗan ragewa. Ka san zubin wata-wata ne shi yasa.
Kai. Ni dai ina da ja. Kuɗin cefanen kwata-kwata nawa yake da zaki ce zaki zuban adashi da shi?
Sweetheart ɗin banda abunka, ai mu mata akwai dabara. Akwai tattali. Kuma gashi ina mana cefane enough, amma a haka nake ragewa na haɗa kuma sannan sai na aika gidan adashi. Kai sweetheart, ko dai zargi na kake, idan zargi na kake ka fita fili ka gaya min gaskiya. Menene a ranka?
A'a, ni ba na zargin ki. Ai ba kyau mutum ya dinga zargin matarsa. Ba zargin ki nake ba, abin ne da ya bani mamaki.
To, ni kuma ni ba na son irin wannan tambayan. Ehe, ba kyau wallahi ko addinin musulunci. Ai Allah na.
Umaira?
Na'am.
Wai kin san mazan yanzu da shegen ƙwaƙwafi suke?
Wai har ya fara sawa ana bin jakata ana dubawa, yana sawa ana bi na duk inda zan je?
Ke kin san kuwa abu matsalar tamun gaya miki anko ne? Kin ga abin da Mustapha yake, kin ga binciken da Mustapha yake min? Idan na samu kuɗi a ina na samu, idan na canza abu a ina na samu kuɗi na siya.
To ai kuwa sun gamu da mata ya ganin bugun Abuja da daloli tukunna.
Ai wallahi tallahi ko bugun Amerika zan gani. Ni zuciyata ta riga ta karya in gaya miki tuba zan yi tafi astaghfirullah.
Wurin je ki kira mu mai rana.
Yayin labai yanzu bata dawo ba.
Ba ta dawo ba. Gidan anti fa ta ce kawai za ta je. Shi da har yanzu wannan yamman ba ta dawo ba.
Wallahi har yanzu bata dawo ba.
Ki ce ma ko abinci baya gidan ba.
Wallahi ko ni ma da ina jin yunwa biredi na Kasimu na sha ruwa.
Kin gama aikin ki na yau?
Eh, na gama.
To shikenan, ki je ki tafi gida sai gobe.
To yallaɓai, sai da safe.
Salamu alaikum. Ya haƙuri wallahi na san na daɗe.
Ke?
Na'am.
Wace ƙauki ce ta zo ta ɗauke ki kwafta da ke daga cikin gidan nan?
Wallahi Amina ce fa 'yar makwabta. Ta raka ni gidan mai adashin jin karɓa kuɗi na. Wallahi da muka je mabata nan sai da na yi ta zama na yi ta zama bata zo ba. Da ta zo mata ce mu wai ai kuɗin ba a gama haɗa shi ba wai sai jibi ko gata. Shi yasa na taso na taho. Ya haƙuri na san na yi laifi.
Mu ga waki.
Eh?
Mu ga wayarki.
To.
Me yasa kika goge call logs ɗinki ne yau?
Ni babu abin da na goge. Ni da yau ba a kira ni ba ban kuma kira ba ko text a wayata bai shiga ba.
Kina fara yana min hankali fa, ki guji ranar da zan kama ki da laifi dumu-dumu.
Kai kullum burinka babu abin da ya wuce kace zaka kama ni da laifi dumu-dumu. Kai kuma ta yaya zan kama ka? Wallahi tallahi Mustapha ka daina abin da kake. Kullum kai ba daga kididdiga sai zargi sai tuhuma. Wallahi babu kyau, haramun ne zargi. An ce wala tajassasu.
Na baki dama ki je ki yi duk binciken da zaki yi a kaina, ki je ki bincika. Ai shi dama mara gaskiya ko a teku sai yayi gumi.
To, ni dai a shawarar da nake baka shine dan Allah dan Annabi ka daina barin zargi ya shiga tsakanina ne da kai a cikin aurenmu. Wallahi tallahi zargi yana lalata aure. Ni dai ina baka shawara ka daina, kai mijina ne, na yarda da kai 100%.
Yawwa, baby.
To, sweetheart har ka shirya?
Na shirya. Amma dai ina fata dai ba za ki fita ba ko?
A'a, ba inda zani. Kai ma ina fatan ba za ka daɗe ba ko? Za ka dawo gida.
A ba zan daɗe ba, ba zan wuce magariba zuwa sallar isha ba.
To Allah ya yarda. Da Allah in za ka taho ka taho min da kuturwa ta kan titi. Yau wallahi kwaɗayi nake ji, ina so in yi brush.
Ke ko? Na fuskanci fa tun lokacin da kika fara yin adashin nan fa kin koyi kwaɗayi. To yanzu dai ni dai kin ga bani da kuɗi tun da wata ya nisa.
To shikenan ba damuwa.
Sai na dawo dai.
To Allah ya kiyaye hanya. A dawo lafiya. Ce maka ka yi ni ka ajiye ni mai gadi ne a cikin gidan? Ai kana tafiya. Ina banka da gas. Wallahi ba ni da kuɗin kaza. To ni na fi ƙarfin kaza guda ɗaya.
Ka san kwata-kwata da ba na son warin sigari, amma zama da kai ƙarfi da yaji ka sa ni haka nan nake ta haɗiya. Ba yanda zan yi saboda ina bala'in ƙaunar ka wallahi.
Ki fara sha tukunna. Na sakin ɗibo rana.
Da rana kam garin ba sosai ba amma.
Da kike da mota mai AC.
Ni kam ina yar aikin ki yau na ga ban ga zirga-zirgar ta a nan gidan ba.
Wallahi na aike ta kasuwa ta yi min cefane. Yau ina da special girki. Na san ke maza ki jira ki ci ko?
Ni?
Ban gane ba ke.
Ai ba zan iya jiran wannan girkin naki ba, saboda yau ina da appointment mai ƙarfi.
To. Ya ƙawata. Ki ce yau babban kifi kika kawo mu.
Ƙwarai kuwa. Zauna kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. Bara in nuna miki abin da aka tura min account ɗina.
To. Kada mu gani. Wannan kuma waye ya baki wannan kuɗin Zubi?
Wannan Ra'is ɗin ne.
Eh.
Don wannan ma kaɗan ne daga ciki.
To.
Idan aka haɗu zai cika min sauran. Shi ne ai nake ta cewa zan haɗa ki da abokinsa. Kuma na san idan na haɗa ki da abokin shi ma, shi har mota ma zai iya siya miki.
Rufa niki saya ne. Ai in gaya miki sai da a yi min asirrance a tura min ta account. Mustapha ya gani da kuɗin nan ba sai ya kashe ni ba mursa har lahira. Kin san dai adashin nan da nake masa ƙarya, kin san adashi da ba za a bani 500,000 ba ko kuma fiye da haka.
Ado, shawara dai tare ya gami shiga rijiya. Idan kin ga za ki iya wannan harka, sai mu waya da ke zuwa jibi.
Gaskiya ina son buga harkar nan, amma fa kar in ce in buga bom ya tashi da ni.
Ki da Allah gafara can. Dan baki taɓa yin harkar ba ne kike ta faɗuwar gaba. Amma da kin yi sau ɗaya, na san za ki so ki ƙara.
To. 500,000.
Ni dai zan wuce. Sai na ji ki jibi.
Ba ki tsaki ci abinci ba? Akwai da yake isa wuri je ki kawo
Aka to wannan abin kar ya kubce min.
500,000. 500,000. Me? A'a.
Ƙawata ni sauri nake yi. Zan je gadin saboda Ra'is yana can yana jira na.
To. To yanzu da Allah tsaya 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 ki bani bayani. Ya zancen sabon alhaji na ya kuka yi da shi?
Ƙwarai kuwa mun yi magana da shi ya ce min zai tura miki miliyan 3 ta cikin akawunt ɗinki amma fa kwana za a yi.
Ga wata miliyan 3. Kai! Ai an gama tawa. An gaya miki gobe da safe. Garan nan nawa yana fita. An gaya miki zan kira ki a waya. Sai mu haɗu inda muka saba haɗuwa. Tab, kwana mai sauƙi. Miliyan 3 wasa ne.
Ya tabbata ruwa baya tsami banza. Dan na ji abin da kuka faɗa. Ke, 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 Zubi, Allah ya tsine miki albarka. Ubangiji Allah ya tarwatsa ki ya tona miki asirinki. Ke kuma da yake cewa da ni gara ne ni, na yadda tabbas ni gara ne saboda na zauna da karuwa a cikin gidana ban sani ba. Zuwa zaki yanzu ki haɗa kayanki ki tafi guest house ɗin alhajin ba sai gari ya waye ba. Amma ki sani cewa daga yau zamana ni da ke a cikin gidan nan ya kare, na sake ki sake. Kuma ki sani sai mun yi shari'a da ke a gaban alkali, sai mun yi shari'a da ke. Ke kuma ina zaman zamana a cikin gidana da matata lafiya kika zo kika tarwatsa min farin ciki da ni da iyalina a cikin gidan nan. To wallahi barki jin ga miki, ke ma ban ga amfanin ki ba gaba ɗayan ki a turan. Ke ma yanzu abin da nake so da ke, ki je ki tarkata kayan ki ki fita ki bar min gidan nan. Na saki ki, na saki ki. Tashi. Tashi, tashi ki je. Ki bar min gidan.
Wai me faru ne?
Wallahi in gaya maka, gidan Humaira na je na zauna ina haɗa mata babban runs da wani babban Alhaji. Kawai mutumin nan ya zo ya dinga lodata, banda na ƙwace da ƙyar, wallahi da na san sai ya ji min ciwo. Shine da hankali na ya tashi wallahi. Au, dariya ma kake mun?
To ke in banda abinki, sai me? Sai me dan ya zo ya kama ku? Karkari bai sake ta. Kuma matan nan ma fa in ya sake ta wajen mu za ta dawo, kuma in ta da nan gun ba wai wani abin za a yi ba, dorawa fa za a yi da kafa inda aka tsaya fa.
Ra'is kenan, wato babu alaman nadama ma a tare da mu. Ni fa abin nan gaskiya ya fara bani tsoro. Ya kamata mu ritaya a cikin al'amuran nan fa.
Ke da Allah
Ka na mayaudari maha'inci wanda Allah Ubangiji ya baka kamala da girma wanda zaka iya zuwa ka nemi naka na kanka, ka auri matar da ka ga dama ka zauna ta a gidanta, baka yi haka ba, ka zo kana bibiyan matan wasu. To yau ka sani ni ba zan haƙura ba sai hukunci ya tabbata tsakanina da kai idan ni ne
Wannan aikinmu ne, kwantar da hankalinka. A matsayinmu na hukuma dole ne yanzu in kama kan tafi da kai.
Gaskiya ne.
Kai ka aje in rubuta statement a kanka, daga nan a kai ka kotu, hukunci da ya kama a kanka a yanke maka.
Ai ranka daɗe, wannan ba zama za a yi ba kamata.